بسم الله الرحمن الرحيم. A bana alhamdulillah na fara shiga gasa takarar izu 60 da tafsiri. Na yi na ɗaya a local government, na yi na ɗaya a zone, haka nan na yi na ɗaya a state. To aka zo kuma gasa na national wanda kowa zai kawo state za ta kawo ɗan takaranta. Alhamdulillah na samu na ɗaya a nan ma. Sunana Nusaiba Shu'aibu Ahmad, kuma an haife ni ne a garin Kano a ƙaramar hukumar Gwale. Na fara karatuna na Alƙur'ani tun daga gida kenan wajen iyayena, tun kafin ma mu shiga makarantar Islamiyya kenan. Gaskiya alhamdulillah tun a lokacin da ni da ɗan uwana Abdallah mun samu kusan izu 2. Muna da izu 1 a sama, izu 1 a ƙasa daga wajen iyayenmu. In ba zan manta ba ma har aka yi mana walima haka a lokacin aka dinga sa mana albarka. To daga baya bayan mun tasa mun kai shekarun makaranta, aka samu Islamiyya wata makaranta a nan Gadon Ƙaya.
قل هو الذي
2017 haka a lokacin na fara shiga. Kuma a lokacin mun yi wani a jihar Kano wadda Mu'assasatul Fajr Alkhairiyya suke shiryawa, nan ma na yi na ɗaya izu 60. Bayan nan shekara da ta zagayo an yi ta national irin wannan, na wakilci jihar Kano a izu 60, na samu namba na 5 shi ma. To sai kuma bana da na fara shiga tafsir kenan, Allah ya ba da nasara tun daga local government na ɗau na ɗaya, zone na ɗaya, na state na ɗaya, gashi Allah ya tabbata har ƙasa.
بما آتاهم ربهم ووقاهم.
Kaman ba a sabo da ita. Duk sanda ka je hawa kujera sai ka yi wannan fargaba. Mun rame haka dai, gashi ana kula da ku, abinci, wajen kwana, komai za a baka mai kyau. Amma fargaban karatun nan da zaka hau, zaka ga mutum ya rame. Kullum so yake ya ga ya yi ƙoƙari, ya yi karatu mai kyau, Allah ya bashi nasara. Kuma musamman ni bana na fuskanci ƙalubale sosai, tunda a jihar mu ta Kano aka zo aka yi ƙasa. To tun kan a zo ana ta cewa za a zo garinmu kuma Kano ko da me ka zo an fi ka, kar fa ku bari a zo a ci mu da yaƙi. Irin waɗannan maganganun haka sun so su yi tasiri a kanmu.
وأنا كنا
Ina da mijina mai suna Alhaji Ibrahim Taku da abokiyar zama ta Khadija Sa'ad wacce aka fi sani da Mami. Wallahi dan kusan da gudunmawar miji mace take kaiwa inda take kaiwa. Idan Allah ya taimake ka, ka samu da mai kishin addini wanda ya san abin da kake, san mahimmancinsa, to za ka samu ci gaba a rayuwa. Ya bani matuƙar gudunmawa gaskiya, don wani lokacin ma idan ya ga kamar ina ɗan sakaci ko wani abu yakan yi min faɗa, ko kuma ya kira ni ma tun da ba mazauni ba ne ba ya ce ya kaza kaza ya karatu.
من هذا الذي يرزقكم؟
Duk wacce take son ta abu ta dage ta mai da hankali a kai, ta nemi taimakon Allah za ta yi. Magana na aure tabbas ɗawainiya ce ga mace, musamman in kina da yara, ga miji, ga kaza. Amma duk abin da ka sa za ka yi, ka yi tsari, Allah zai taimake ka a kai.
بل لجوا في عتو ونفور.
Babban burina yanzu shine na kafa makaranta ta ta kaina, wadda za ta zamo tahfiz ce, yara matasa 'yan ƙananu zan sa, waɗanda nake fatan Allah ya sa su ma na ga sun sauke daga wajena kamar yadda Allah ya azurta ni da haddar Ƙur'ani.